Shin mun taɓa ko kuma in ce muna gani wato wasu ɗabi'u da ake yi na al'ada wajen ɗaurin aure da raɗin suna, wanda amma ba ma tunanin irin tasirin da yake, mummunan tasiri a cikin al'ummarmu. Wato idan an zo raɗin suna ko ɗaurin aure, za a ga mutane sun yi da'ira, dattawa, ƙila da liman, ƙila da mai unguwa, da malamai, da kuma dattawan unguwa dai ko dattawan gari. An fasa huhun goro, an farka kwalin alewa, a iya su ya su sai su rabe wajen kashi ɗaya daga cikin kashi uku na alawan nan da goro. Daga nan sai a ɗan duba waɗanda suke da ɗan ƙima, a ɗan ba su ƙwaya biyu, ƙwaya uku. Daga nan kuma sai a bai maroƙa ko maroƙi, shi kuma ya buɗe aljihunsa shi ma a gaban mutane ya ta zuba iya san ransa. Daga nan sauran kuma a ɗan rarraba, kafin ma a yi nisa a rabu an daka wawa. Wawan nan da manya da yara. Wane darasi ake ɗauka? Waɗannan yaran da suke tsaye suna ganin abin da ake tun suna yara har su girma. Wata rana su ne za su zama shugaban ƙaramar hukuma da kansiloli. Su za su zama gwamna da kwamishinoni. Su za su zama shugaban ƙasa da ministoci. Sun ga yadda ake baiwa dattawa amana ta goro da alawa, sun ga yadda suke rabawa. Su kuma da suka hau mulki aka danƙa musu amanar baitulmali. Don me ba za su yi wa amanar baitulmali irin wannan rabo da suka ga ana yi wa goro da alawa ba? A nan suka koya. Da haka idan sun zama shugabanni za su fara ɗiban nasu, wanda yake na kusa ne a ɗan san masa, wanda yake kuma na nesa ne ko ya samu ko kar ya samu, duk ɗaya. To, gaskiya wannan al'amari in ba komawa muka yi muka yi karatun ta nutsu ba. Shi yasa muke cewa yawancin ɗabi'un shugabanni daga cikin al'umma aka koyo su. Ni da gaskiya za a ɗaura aure a gidana, tun daga gida nake ɗaɗɗaura goron nan, na ma daina ba da goro, dabino ne. Don goron ma wa yake ci yanzu? A fararen leda zan ɗaɗɗaura in na je a rabawa, a raba a masallaci ko wajen ɗaurin auren, mai rabo ya samu. Kuma sai ka ga mutum ya samu irin wannan goron ya tafi da shi gida, yana tagarza, yana tagarza, amma yana hira yana zagin shugabanni cewar maciya amana ne. Shi kuma ƙaramar amana da aka ba shi ta goro da alawa ya suka raba ta, bai yi tunanin wannan ba. Kuma amana amana ce, da ƙaramar amana da babbar amana duk iri ɗaya ce. Wanda duk ya ci ƙaramar amana kuma in ka ba shi babba ma zai ci. Shin kun lura ma yanzu a manyan masallatai inda ake tara ɗaurin aure da yawa, kusan an daina raba goro da alawan nan? Za ga ana ɗaurin aure na mutum takwas, ɗaurin aure takwas ko 11. Wannan ya kawo huhu uku da alawa katan uku. Wannan ya kawo huhu biyu da alawa katan biyu. Wannan ya kawo ɗaya da huhu ɗaya da alawa katan ɗaya. Amma ba za a raba ba, ka rasa ina aka yi da su. To jama'a, ina ake yi da? Ba dai rabewa suke wannan suna ci ba. Shin kasuwa ake zuwa ana sayarwa ko menene? To dai mu haɗu a comment. Menene ra'ayinku akan wannan? Ma'assalam.